أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Zuciyar Al'umma, wanda muke tattauna tare da babbar baƙuwar mu, Malama Zainab Ilyas. Malama, barka da zuwa. Muna tattaunawa ne a cikin tashan Alwilaya TV Hausa, wanda muke batu akan mace a cikin al'umma, wanda malama take ta ɗauko mana bahasi a cikin mace mai hadafi a musulunci, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi kamun kai. Malama ta yo mana, ko in ce ta koro mana nau'o'i na kamun kai tun daga guda ɗaya har muka kai zuwa na biyar. Muka tsaya da zaman da ya gabata mun ɗauko daga na biyar, na shida da na bakwai, wanda malama ta yi mana bayani a na biyar ɗin shine mu'amala, wanda ya shafi yanayin tafiyar mutum da dai duk abin da ya shafi na mu'amala. Sai kuma na shidan wanda ta yi magana akan sutura, yanayin yadda mutum zai yi shigansa da sauran dai wasu abubuwa. Sai kuma na bakwai ɗin wanda malama ta yi mana bayani akan abin da ya shafi kwalliya. To malama, kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, malama, ko akwai wani bayani ko in ce wani abu da za a ƙara mana akan wa'innan abin da ya gabata?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To kamar yadda kika yi bayani a abin da ya gabata, maudu'in da muke magana a kan shi na asali shine muna magana akan mace mai hadafi a musulunci, inda muka faɗi abubuwan irin gudunmuwar da take badawa a cikin zamantakewanta na cikin gida da kuma zamantakewanta na cikin gida da waje, abin da ya shafi tarbiyyan yara, mu'amalarta da mutane da irin gudunmuwar da za ta bada, rawan da za ta taka gurin ci gaban al'umma, wanda yana iya yiwuwa in bata bada wannan gudunmuwar nata ba, to yana iya yiwuwa wazifar tata ta zama naƙisa. Inda muka
cewa bai cika ba kenan.
Inda muka yi bayanai daban-daban, har muka yi bayanin cewa iffa ba wai abu ɗaya ba ne, tana da rassa daban-daban, ta kasu gida 10. Inda muka yi bayani muka tsaya a makon da ya gabata, mun tsaya akan na bakwai. Wanda na biyar inda muka yi magana akan shi shine iffa a mu'amala. Wato yanda ya kamata mutum ya yi mu'amala da mutane, sannan abin da irin tafiyar da mutum ya kamata ya yi, yanda ya kamata ya yi mu'amala da mutanen da yake zaune da su cikin gida, abin da ya shafi mijinsa, 'ya'yansa, maƙwabtansa da dai sauransu. Inda har muka yi magana akan
To, muka malama, tafiyar nan da kika yi magana, kada mai saurare ya zata irin ko tafiya gari zuwa gari ko wani irin tafiya muke ake.
Kamar yadda muka yi a wannan ta'arifin iffa da muka yi, muka ce yana nufin kamun kai. Inda muka ce ba wai ya shafi mace bane ba kawai, ya shafi har maza ma gaba ɗaya, jinsin mace da jinsin namiji. Amma abin da yasa aka fi danganta ta ga mace, saboda shi namiji yana da ƙudurar da zai iya kare kansa idan aka kawo masa hari. To a wancan zamanin jahiliya, kafin zuwan addinin musulunci, ya kasance mata sukan sa wasu sarƙoƙi a ƙafansu, wanda idan suna tafiya zai dinga ba da wani ƙara wanda zai iya jawo hankalin wani, ya iya ya sa ƙila ya iya faɗawa zuwa ga aikata zunubi, zina da sauransu dai. To shine har lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake hani, ya hani ga mata cewa kar su dinga tafiyar da za su jawo hankalin namiji da zai iya maido hankalinsa gare sa har ya sa ya iya faɗawa ga aikata zunubi. Tafiya da nike nufi a nan gurin ba wai tafiya gari zuwa gari ba, wato tafiyar da mutum yake yi, mace irin tafiyar da ya kamata ta dinga yi. Sannan har muka kawo hadisi a gurin inda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man safaha imra'atan haraman ja'a yawmal qiyamati maglulan thumma yu'maru bihi ila nari. Wato wanda ya sha hannu da mace gurin gaisuwa, ya sha hannu da mace, to a ranar lahira za a kawo shi ɗaɗɗaure cikin kaca.
Wanda a lokacin za a yi yanda aka yi bayanin cewa za a yi umarta da a jefa shi cikin jahannama.
Jahannama.
Macen da ake nufi a nan ba wai wanda muharramarsa ba.
Wanda dai ba muharram.
Wadda ba muharramarsa ba ake nufi a nan, wacce aure zai iya shiga tsakaninsu da sauransu, to ita ake nufi a nan gurin.
Shiga tsakaninsu.
Bayi da namiji bayi da haƙƙin ya sha hannu da wata. Duk wanda koyi ya aikata wannan aiki, to ya tabbatar ya fushin Ubangiji yana tare da shi har sai ya nemi yafiya, Allah ya yafe masa. Sannan a ci gaba mun yi bayani na shidda shine kamun kai a sutura, wato irin shigan da ya kamata mu yi. Ba wai mace ba kawai a ce akwai kayan da a ce mace ce kawai yake ɓanta, shi namiji yana da haƙƙin ya sa kowane kaya. A'a, ba haka ba ne. Shi ma namiji akwai kayan da bai dace ya sa ya fita da su ba cikin jama'a, zamantakewan jama'a na waje, ba a cikin gidansa ba. Haka ita ma mace akwai kayan da ba za ta iya sa ta fita da shi ba. Wanda har muka yi bayanin cewa idan ta sa wasu kayan da za su iya jawo hankalin namiji ya kalle ta, to ta aikata zunubi a nan gurin. Wanda har muka kawo ayan da take cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Wato ya kai annabi, ka umarci matanka da kuma 'ya'yanka mata da kuma matan muminai cewa su yafo hijabi daga saman kansu zuwa ƙasa, wanda hakan ɗin da za su aikata shine zai kare su daga cutarwar da za a yi musu. To idan muka lura a nan muka sa idon basira, za mu ga cewa wannan hijabin da aka umarta a nan gurin a sa akwai hikima a cikinsa. Ba wai haka nan kurin aka yi umarni da cewa mace ta sa hijabi ba, akwai hikima a cikinsa. Daga cikin hikimomin kuwa shine idan mace ta sa hijabi kamil wanda ya cika sharuɗɗa, to ba yanda za a yi wani wanda ba muharraminta ba ya iya kula ta.
Ya kula.
Zai zama kamar wannan wani hirzi ne a gare ta wannan hijabin.
Kariya kenan da zai kare ta.
Sosai Kariya zai zama gare ta. Ko a yanzu in muka duba zamantakewan mu ta yanzu yanda hijabi ya lallace, to idan muka duba matan da suke yawo da hijabin, za mu ga cewa kafin a samu mai cutar da su, a kula su, wanda zai kula su har ya cutar da su, to gaskiya sai an da wahala akan macen da take yawo ba hijabi. Sannan kuma in muka lura za mu ga ko a neman aure za ki ga namiji yana ƙoƙarin ne ya samu muhajjaba, wato wadda hijabinta kamil ne, tana cika sharuɗɗa, ba mai shigan banza ba. Tana iya yiwuwa za ta samu mazaje da yawa su zo suna neman ta taɗi da sauransu. Amma idan muka duba 90 cikin 100 za mu ga 90 cikin 100 ba aure suke zuwa ba, kawai wasu suna zuwa ne don rage dare da sauransu dai dalilai in ka tambaya.
Ko sha'awan yanayin shiganta ya kawo su.
Sosai yanayin shiga, amma ba wai don su aure ta ba. In muka duba yanzu muka yi muƙayasa za mu gani wasu ba wai don aure suke wannan ba. In ka tambayi wani ma zai ce maka ba aure yake nema ba, shi ga irin matar da yake so. Daga cikin siffofin da zai faɗi za ki ga ji yana faɗin mai hijabi. Saboda kamar yadda muka yi bayani a baya, namiji yana da gira, wato yana da kishi akan iyalinsa. To ko bai kai ga yin auren ba, yana so ya ga ya samu matar da mai kamun kai ce, sannan suturar da za ta sa kanta kamilalla. To a ciki ne ma ayar da ta gabata da muka yi bayani za mu ga cewa an fito da hijabi a matsayin kamar hirzi ne gare mu mu mata. Sannan a na bakwai kuma da muke bayani shine kwalliya.
To malama, kafin ki je na bakwai ɗin, akwai wani bayani da nake so ki ɗan buɗaɗa wa masu sauraron mu.
Ifa.
Kamar yanayin guri. Kin ga a wasu gurare za a iya cewa namiji zai iya sa kamar sutura wani iri ko zani haka maimakon me za a ce wando da maza ke sawa.
Na'am.
Kenan yanayin sutura ma ya keɓanci cewa da yanayin inda muhallin da mutane suke da al'adunsu kenan.
Na'am, haka ne. Eh, zai zama kamar urfi.
Al'adansu kenan. Yauwa, zai zama kamar al'adansu kenan.
Yanzu in muka duba sauran kamar Indiya da sauran ƙasashe za mu ga irin su Thailand da Indonesia haka za mu ga maza suna ɗaura zani.
Eh. Indonesia ma haka. Yauwa, to ba mushkila kenan.
To wannan urfin su ne.
Oho.
Su urfi ne gare su. Ba kamar yanzu Eh, al'ada zai zama su al'adar su ne.
Al'adansu kenan. Mm.
In muka duba wasu ƙasashen kuma za mu ga su A wannan ɗinsu ba a yawo da gajeren wando cikin gari, gajeren wando na cikin gida ne kawai.
Mm.
Sannan in muka duba wasu ƙasashen kuma za mu ga a'a, ba haka ba, mutum duk yanda ya ga dama zai iya yin shigarsa. Amma idan muka koma ga iffa, to za mu ga ba wai kowane shiga ba ne ya kamata namiji shi kansa, ba wai mace ba kawai, shi ma kanshi namiji ba kowane shiga ya kamata ya yi ba.
shiga ne
Misali, ya je ya mai da kanshi siffan mata, to haramun ne. Haka ita ma mace kuma ta yi siffan maza ta dinga yawo.
Ma'ana dai sai dai mutum ya lura da al'ada kenan.
Na'am, sosai.
Kamar mu a ƙasashenmu na Afirka aka ga namiji ya ɗauro zani, ai sai a gudu ko?
Sosai, abun mamaki ne.
Abin mamaki ne. To amma irin ƙasashen da suka samu irin su Indonesia, India da sauransu duk ba Matsala.
To sauran ƙasashe za mu ga na'am, su kamar urfi ne gare su. Kamar irin mu wasu ƙasashe za ki gani a matsayin hijabi, za ki ga mace kawai za ta sako doguwar riga ne sai ta yafo gyale, wasu kuma ki ga har suna ɗaura niƙabi a matsayin hijabin su kenan su.
Al'adansu ne kenan. Hijabin su kenan. Komai dai ya'ani a ma'ana dai a nan sutura tana keɓantuwa kuma da yanayin al'adan zamantakewan mutane.
Sosai. Iya, har da yanayin kowane ƙasa za mu ga akwai irin sutura tasu maksus nasu ne kawai. Wanda idan muka je na'am.
Ya keɓanci tasu kuma bai shafi, bai me za a ce
Bai fita wata ƙasar ba, za mu ga wasu ƙasashen ba nasu ba, ba su da wannan kayan, sai dai misali ana shigo da su. Wannan kayan zai zama maksus na wancan ƙasan ne kawai.
To, mai saurare, in ka fahimci abin da malama take so ta yi mana bayani shine cewa yanayin sutura ya keɓanci ne, ba wai kawai ka sa kowane irin kaya ba ne, a'a, ya keɓanci har da yanayin al'ada da kuma kar ya zamanto cewa ya wuce sharaɗin da musulunci ya faɗi, yanda zai zamanto cewa ka kare kanka kuma ka kare mutuncinka. Malama, za mu iya ci gaba.
To, a na bakwai da muke bayani shine iffa a kwalliya. Inda a baya mun ɗan yi bayani akan cewa mace bai kamata ba, haramun ne ta yi ado ta kamo hanya ta fito. Wanda har muka yi bayani akan fesa turare. Fesa turare nan ba wai yana nufin kullan haramun ba ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya haramun ba ne, a'a. Idan mace za ta yi kwalliya ta fesa turare saboda mijinta taimawa, to nan ba wai ma kawai ba ta yi haramun ba, lada za ta samu. Amma ta yi kwalliya, ta shawo gyale, ta shawo jan baki, ta shawo ado dai zina, sannan ta feso turare ta kama hanya, to ta yi aikata aikin haramun.
Turaren ma kai ya zamanto kenan wanda zai jawo fitina, jawo hankalin mutane.
Na'am, wari, Ƙamshi dai gaba ɗaya ba a so mace ya zama za ta saka wani abun wanda zai iya jawo, wanda idan wani wanda ba muharraminta ya ji ba zai iya jawo hankalinsa zuwa gare ta.
Mai ƙarfi.
Wanda har mun karanta wani hadisi.
Ba kuma ta kina nufin cewa mace ta fita da ƙazanta ba kuma ko?
Ba ana nufin haka ba. Kowane abu in muka duba za mu ga akwai red line, ba a ce a yi ba, tsaka-tsaki dai. Sannan a zaman baya mun yi magana akan, mun faɗi wani hadisi inda aka yi bayani, inda hadisin yake bayani akan cewa duk namijin da yana zaune a gida ya ga matarsa ta yo kwalliya, sannan ta fita da wannan kwalliyan bai ce mata komi ba, to duk taku ɗaya da za ta yi tana gina masa gida a jahannama ne.
Wa'iyyazu billah.
To kun ga wannan shi ma yana nuni akan cewa ba wai namiji idan ya ga matarsa ta yo shigar da bai dace ba, ba zai hana ta ba ya batta ta fita a haka, zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya hana ta. Idan bata hannu ba, to wannan shi ya sauke haƙƙin da ya hau kansa. Tunda a zamantakewan mata da miji za mu ga akwai wasu haƙƙoƙi wanda musharaka ne, shi miji da mata za su yi musharaka a ciki, gudunmuwar da za a ba da miji da mata, ba wai na mata ba ne ba kawai. Sannan akwai wasu wazifofin da za mu ga mace ce kawai ya shafa. Wannan wazifan nata ne ita kaɗai, kamar abin da ya shafi mafi aksarin tarbiyyan yara, girki da sauransu, za mu ga mace ne kawai. Sannan kuma shugabantar
gida.
Gidan gaba ɗaya za mu gani a ƙarƙashin namiji yake. Wannan ya shafi, ya keɓanci namiji ne kawai, bai keɓanci mace ba. Inda muka faɗo Imam Ali alaihi salam yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wato Allah kama a ce mai kyau ne kuma yana son abubuwa masu kyau. To ba wai ana nufin mace ta zauna ko namiji ya zauna da ƙazanta yana wari da sauransu ba, a'a. Ana nufin ita mace wannan kwalliyar da za ta yi ya zama akwai iya wa'inda za su ga wannan kwalliyar. Wanda idan muka duba ayar Ƙur'ani a Suratun Nur aya ta 31, za mu ga inda ake bayanin wa'inda idan sun ganta da kwalliyan nan ba Ba mishkila.
Ba mushkila.
Akwai wa'inda idan suka ganta da kwalliyan to zai zama ta aikata haramun a nan gurin. Inda farkon ayan yake cewa wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna aw aba'ihinna zuwa ƙarshen ayan. Yayi bayani mufassal a kansa wanda masu kallo in akwai buƙata za a iya bin tafsirin ayan. An yi bayani, an kawo mufassal, an yi bayani akan wa'inda ya kamata idan sun ga, idan ta yi zina, idan suka gani ba matsala. Akwai kuma
Ko za ki ƙara maimaita wa masu saurare su aya ta nawa ce?
Suratun Nur aya ta 31.
Da ɗaya.
An yi bayani.
Suratul Nur aya ta 31.
Sannan a ɗaya aya kuma ake cewa wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Wannan ita kuma a Suratul Ahzab aya ta 33. Wannan da ana magana ne akan irin shigar da mace ya kamata ta yi. Wannan ayan tana maganan cewa kan mace, kan mutum ya dinga bayyana tabarruj, yana nufin bayyanawa. Kan mutum ya dinga bayyana adonsa kamar na jahiliyyatul ula, wato kafin zuwan addinin musulunci. A nan abin da yake bayani kenan. Sannan za mu ɗan so mu ansa tambayoyi guda biyu a nan inda ake tambayan cewa shin ya halasta mace ta sa turare ta fita daga cikin gidanta? To a nan amsan da aka ba da shine ruwayoyi daban-daban sun yi hani akan aikata haka ɗin. Wanda idan muka duba zahirin ruwayan za mu ga kamar yana hukunci akan haramun ne. Mace ba za ta iya sa turare ta fita daga cikin gidanta ba. Wato in ta sa turaren nan kawai ya keɓanci iya cikin gidanta ne, ba za ta fita da shi ba. Inda har a baya mun yi bayani akan cewa idan ta sa wannan turaren ta fita da shi, to sai har sai ta dawo ta duk takun da za ta yi mala'ika yana rubuta mata zunubi. Idan tana so ta tsarkake kanta daga wannan aiki da ta yi, sai ta zo ta yi wanka. Wankan kamar wankan janaba kenan.
Wankan tsarki.
Eh, sai ta yi wankan tsarki. Idan ta yi wannan wankan shine ta tsarkake kanta daga wannan.
Ma'ana dai kowane irin turare da zai jawo hankalin mutane kenan.
Mai ƙamshi wanda zai jawo hankalin namiji ya waigo zuwa ya dawo zuwa gare ta, wanda hakan zai iya sa ya faɗa zuwa ga haramun.
Gare ta.
To an yi hani akan cewa a ruwayoyi daban-daban da aka kawo an yi hani akan haka. Sannan akwai wata tambaya ma da a nan gurin ake cewa kamar yadda muka ga cewa mata idan za su je biki da taron suna da sauransu dai, mace takan yi kwalliya, baya ga kwalliyan nan ma za ta ɗau turare ta shafa a jikinta ta fita da shi. To a nan gurin ya dace ko bai dace ba? To ba wai zuwa bikin ba ne da sauransu bai dace ba, a'a, wannan zinar da za ta yi wa kanta, wanda kwalliyan idan ta yi ta ta fita da ita, ba wai mijinta kaɗai zai gani ba. Ƙila ma sanda za ta fita ma mijinta baya cikin gidan. To kun gani ba ma mijin aka yi mawa ba kenan. Kuma a yi da ita a yi kwalliyan a kama titi da shi, ba miji kawai zai gani ba, har da 'yan waje aka yi mawa a nan gurin kenan.
Ma'ana dai in ya zamanto ta yi kwalliyan a cikin gida. Sai kuma ƙilan ba a cikin gidan za a yi bikin ba.
Idan a cikin gida ne to
ko suna.
Na'am, kamar za ta je ne Eh, waje daga wajen gida, ba wai cikin gidanta ba.
Za ta je wani guri. Ba wai cikin gidan ba ne za a yi abu.
To a nan gurin nan ma bai dace ba, za ta kasance har ta je ta dawo mala'ikun Allah suna tsine mata. To wannan dai kaɗan daga cikin kulasan na baya kenan da muka yi, da fatan masu kallon mu ana fahimta.
To insha Allah masu kallon mu, da fatan dai kun ji tattaunawa mu, ko in ce bayani daga abin da ya gabata. Bayanin kuma ya ƙunshi akan abin da ya shafi ɓangarori, ko in ce kashe-kashen kamun kai, har wanda ta kawo zuwa na bakwai.
Amma za mu so mu ɗan ji wasu ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi tsafta ita kanta. Kin gane abin da ya shafi tsafta, ko malama tana fahimtar abin da muke magana?
Na'am, to.
Da kuma ita kanta kwalliya. Tunda in muka lura cewa an ce saka turare, kada mai kallon mu ya zata cewa saka turare bai kamata ga mace ba, tunda akwai masu shayarwa ko masu mu'amala a gurare da ya shafi haka, wanda zai zamanto jikinsu dole sai sun yi ta'ammuli da turare. To malama, ko za ki ma masu kallon mu cewa bambancin sutura da ita kanta kuma kwalliya da kuma turare.
A nan ba wai ana nufin sa turaren ba ne haramun. A ce turaren mai ƙarfi ne ko mara ƙarfi, ba wai ana nufin ka a sa turare ba ne. A'a, ana nufin idan dai har in an sa turaren nan zai jawo fitina, to shine ake nufi a nan gurin, to haramun ne, mace bai kamata ta sa wannan turaren ba. Ba wai ana nufin kwata-kwata ba mace ba za ta iya shafa turare ba, idan ta shafa haramun ne. A'a, ana nufin duk turaren da ta san mai ƙarfi ne ko ba mai ƙarfi ba ne, idan dai har ta shafa shi ta fita da shi, Idan ya ji zai iya jawo hankalinsa gare ta har ya kai ga ya faɗa ga Fitina, to shine ake nufi a nan gurin da haramun.
wanda ba muharramin ta ba kenan. fitina.
Haramun ne ta aikata hakan.
To sutura kuma fa da ya shafi kwalliya haka, shi kwalliyan da mace za ta fita da shi ya zamanto cewa shi ma bai zamanto zai jawo hankalin mutane ba kenan.
Shi ma kwalliya ba wai ta yi kwalliya ta fita da shi ba, sannan akwai kayan da yanda aka yi bayani akan siffofin hijabi. Aka ce a cikin sharuɗan akwai kar ta sa hijabin da zai zama shara-shara ne ana kallon abin da ke Ciki, duk kayan da ta sa ana kallo.
jikinta.
To wannan ba zai zama hijabi gare ta ba. Kwalliya a gare ta, hijabi shine ya kamaci mace ta dinga sawa, hijabi kuma mai kauri wanda ba za a iya ganin abin da yake cikin jikinta ba, sannan kuma hijabin ya kasance ya rufo daga saman kanta har zuwa ƙasan ƙafafunta, wanda har in muka duba za mu ga fatawoyin malamai akan cewa idan mutum mace ta sako hijabi mai tsawo tana tafiya sai ya shafi najasa, ta ƙara gaba, to ta ƙara tafiyar da za ta yi ta gaba bata shafi najasa ba, gurin da ya ƙara goga to ya tsaftata, ya tsarkaka, ba wai dole sai ta tsarkake shi ba. Wannan yana nuna muhimmancin hijabi ga mace kenan. To bai dace mace ta yi kwalliya, ado wanda idan ta fita da shi zai jawo hankalin wanda ba mijinta ba, zai jawo hankalinsa har ya iya sa ya faɗa ga zunubi da fitina.
Ma'ana dai Kada tsaraicin ta dai ya fita a taƙaice.
Sosai haka. Abin da ake nufi kenan.
To malama, ko za mu ci gaba daga na bakwai ɗin?
To a na takwas inda aka yi bayani shine kamun kai a magana da kuma rubutu. Wato abubuwan da za mu rubuta da kuma bayanai da za mu dinga yi. Wannan ya fi za a iya danganta shi a ce ya fi ga waɗanda suke aiki gidan rediyo akan bayani kenan. Waɗanda suke aiki gidan rediyo, 'yan jarida da kuma gidan TV da dai sauransu, abin da ya shafi haka. Ya zama abubuwan da za su dinga yi, abubuwan da za su dinga faɗi ya zama akwai iffa a cikinsa.
Da malamai kenan.
Sannan fina-finan da za a dinga yi mutane suna kallo ya zama shi ma akwai iffa a cikinsa, ba wai duk abin da mutum har gare mu mu ma masu kallon. Ba wai kowane abu ba ne su gare su masu aikin gidan TV, gidan rediyo da sauransa, shine su yi abin da duk abin da za su faɗi ko su rubuta ko su yi na kallo misali ya zama akwai iffa a cikinsa. To idan ba su aikata hakan ba, to mu ma gare mu masu kallo wazifa ta hau kanmu akan cewa ba wai kowane abu ba ne ya kamata mu dinga kallon ma idonmu. Tunda a ranar lahira yana nan aya ce da ta zo cewa a ranar lahira duk abin da mutum ya ji, ya gani, ya saurara sai an tambaye shi a kansa ranar lahira. To ya zama mutum duk abin da zai kalla da duk abin da zai karanta, abin da zai saurara ya zama mai akwai iffa a cikinsa, wanda a ranar lahira idan aka yi ma mutum tambaya akan abin da ya kalla ya zama yana da amsar da zai ba da, hujjar da zai ba da akan wannan abin da ya kalla. Ba wai kowane abu ba ne mutum zai zauna ya dinga kallo ba.
Ya zamanto kuma zai yi amfani da shi kenan.
Zai yi amfani da shi.
To a na tara ɗin da aka yi bayani kuma shine mafi muhimmanci daga ciki kuwa shine na iffar ciki, wato abincin da mutum zai ci da kuma yaya ya kamata ya ci abincin da wane irin abinci ya kamata ya ci. To shi ma ya zama akwai iffa a cikinsa, wanda har aka rawaito daga ruwaya daga Imam Ali alaihi salam yake cewa, wato kan mu saba da cika cikinmu da abinci. Idan mutum zai ci abinci ya zama yana jin yunwa, sannan idan ya tashi cin abincin kai ya ci shi da yawa, saboda cin wannan abinci da zai yi da yawa to zai jawo mishi ciwuwuka daban-daban. Sannan kuma akwai aya da take bayani take cewa falyanzurul insani ila ta'ami. A nan gurin masu tafsiri da yawa sun yi bayani, kamar idan muka duba tafsirin Al'amsal za mu ga inda masu tafsiri, mai tafsiri yake cewa a nan abin da ake nufi da ayan nan ba wai ana nufin mutum ya zauna ya ƙuri ya ga shinkafa ce aka dafa, wake ne a ciki, menene aka yi abincin da shi. A'a, wannan abincin ta wace hanya aka samo shi?
Asalin dai
Asalin wannan abincin, kuɗin da aka yi samu aka siyo abincin nan, ko kuma aka siyo kayan dafa abincin aka dafa.
Ko inda
Na'am, ya lura, mu yi la'akari sosai akan haka, saboda cin haramun yana da tasiri a jikin mutum sosai, yana da tasiri a ruhin mutum, ruhinsa na ma'anawiyya yana da tasiri sosai. To a nan ayan da take cewa falyanzuril insani ila ta'ami, ba wai tana nufin cewa mutum ya zauna ya zuru ya kalli abinci ba.
Ya kalli abincin ba kawai.
A'a, ana nufin ya yi tunanin wannan abincin daga ina, wace hanya ya fito, hanya halal ce, hanya haram ce, daga inda abincin ya fito kenan. Sannan akwai wata ruwaya ma kuma da take cewa wato idan Allah yana son bawansa da alkhairi, yana basa iko akan ya yi iffa a gurin cin abinci. Abincin da zai ci, abin da zai sa ma cikinsa kullum, abinci ne, abin sha ne, Allah yakan azurta shi da wannan, za a ce kamar ya kiyaye abin da zai sa ma cikinsa. Sannan kuma idan sha'awa ce yana son ya biya, sai ya biya ta ta hanya ta, akwai hanyoyin da ya kamata ya biya, wanda akwai harama akwai na halas. To Allah yakan azurta mutum da kiyayewa, ya zama sha'awar tasa da zai biya, ya biya ta ne ta hanyar da ya dace, ta hanya halas Kenan, ba wai ta hanya haramun ba.
halal.
Sannan
Malama, bari mu ɗan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, za mu ɗan baki dama ki ɗan numfasa kaɗan kafin mu ci gaba. Masu kallon mu, za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, ku kasance tare da mu.